على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Muwatta Malik wanda wancan sati mun yi biyan bashi. Wannan ko za mu shiga cikin babin da muka fara, al'amalu fil qira'a. To Ubaidullahi dan Yahaya ya ce wa haddathani an Malikin an Humayd Dawil an Anas ibn Malik. Yan san ga imami daga Humayd Dawil daga Anas dan Malik annahu qala, cewa Anas dan Malik ya ce qumtu wara'a Abi Bakarin, na tsaya sallah bayan Sayyidina Abubakar wa Umara wa Usmana, da Sayyidina Umar da Sayyidina Usmana. Fa kulluhum, dukkansu, kana la yaqra'u Bismillahir rahmanir rahim, dukkansu ba sa karanta Bismillahir rahmanir rahim izabta ta salata, idan suka buɗe sallah. Alhamdulillah. Saboda lokaci ba za mu tsawaita hadisai ba, wanda shi ma wannan hadisin yana da wasu jawabai muhimmai wanda bai kamata a wuce su ba. To wato Ubaidullahi dan Yahaya, a wanda ya rasu shekara ta 290 da nawa da takwas ko, ya faɗa yake cewa haddasa ni Yahaya, Yahaya zantar da ni, wanda shi kuma 234 ya rasu ko, an Malikin, daga Imam Malik, shi kuma ya rasu 179. An Humayd Dawil, daga Humayd Dawil. Humayd Dawil a malamin Imam Malik ne, kuma ɗalibin Anas dan Maliku ne, shi kuma ɗalibin manzon Allah ne. Kaga wannan yana daga cikin kusancin Imam Maliku da Annabi, ya zama to kawai hula biyu ce tsakaninsa da manzon Allah, daga wanda iga wato sahabi sai kuma sahabi, irin yadda yake a nan kuma da sauran hadisan da ya zo a cikin Muwatta Malik da yawa. Maliku, Nafi'u, Abdullahi bin Umar, kaga sahabban manzon Allah ne. Maliku, Humayd bin Dawil, Anas dan Malik, sahabban manzon Allah ne. Da irin wannan isnadan da yawa. Humayd Dawil a wato tabi'i ne, kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Anas dan Malik, duk da cewa Sabit al-Bunani na gabansa. Za da yawa za mu je a cikin ruwaya da Sabit al-Bunani ya rawaito daga Anas dan Malik. To shi ma Humayd bin Dawil ya rawaito hadisai da yawa, duk da je a cikin Muwatta Malik gaba ɗaya hadisansa ba su wuce guda 10 ba, ba su ma kai guda 10 ba. To amma dai ya yi ruwaya daga Imam Malik, kuma wato Nasa'i ya wasaka shi da wasu malamai wanda suka yi tausikinsa. Amma wasu kuma suna ganin yana da tadlisi a wajen Anas dan Malik, ma'ana yudallisu an Anas, yana yin tadlisi, ya san hadisi Sabitul Bunani ne ya zantar da shi, sai ce kawai kai tsaye, tunda an san shi matsalin Anas ne, kawai sai ce shi daga Anas dan Malik yake. Saboda haka wannan tadlisin ya zamanto a wato wasu malaman suka ce tadlisin da yake iyakan Anas yake, ma'ana baya tadlisi a wajen wata ruwaya daban sai a wasu, shi sa ya zamanto wato siƙa ne, amintacce ne a wajen malamai. Sannan kuma ɗawil da aka ce kaga sifa ce ko yawwa, amma ba dogo ba ne yawwa, amma dai sifa ce wadda aka ambace shi da ita, ana ce masa Humayd na Dawil. Wannan Dawil din wato alkunya ce ake masa, ko da ke ta alkunya ita ce abin da ya saddara da abu ko kuma ummu ko baban wani ko kuma mahaifiyar wanci, to shine ake kiranta da alkunya. Amma nan laƙabi ne, Humayd Dawil laƙabi ne shi. To wannan laƙabi da aka yi masa, Asma'i ya ce ni na gan shi ba tsayi ne da shi ba, hannunsa ne dai kawai yake da tsayi, sai ake kiransa Humayd Dawil. Ila kuma suka ce a'a, Humayd Dawil ɗin nan makoci yake da shi mai suna Humayd, shi wancan dogo ne, shi kuma wannan ba gajere ba, wato shi wancan wato gajere ne ainin. To saboda dan a bambance tamyizi tsakaninsu sai a ce Humayd Dawil, ma'ana ba gajeren ba, an gane ko? Tunda ko ba gajeren ba, dogon kenan. To shine ake masa wannan lakabi da Humayd Dawil. To wannan sai jami'i zuwa wani karatu, shin ya halatta a kira mutane da lakabi wanda lakabin shi lakabi wanda yake in lakabi wanda yake kyakkyawa ne, wannan babu saɓani. Shi za ka kira Sayyidina Abubakar Atik.
Aka kira Sayyidina Umaru Faruk. Kaga duk wannan lakabi ne mai kyau. Aka kira Sayyidina Usmanu Zunnurai. Duk wannan duk lakabi mai kyau, wannan babu saɓani a cikinsa. Amma lakabin da wataƙila idan mutum ya ji zai ji bai ji daɗi ba, an fahimta? Shin a gaya wa mutum bayan ku faɗan lakabi wanda za a ɗan susuwa, wato manhiyun anhu fil Qur'an ko? Ai kaga Qur'ani dai Allah ya hana, la yaskhar qaumun min qaumin ko? Yawwa, duk wannan gashi nan an hana ka faɗi lakabi wanda yake mummuna ka gaya wa mutum. To shin ya yake kenan a wajen malaman hadisi? Domin da yawa za mu dinga ji ana ji ko? Ana faɗa mu dan ce Humaydin Dawil, ko kuma a ce a amashu. An ce a amashu mai dindimi kenan ba, dindimi na ido, an gane ko? Ko kuma a ce ai wani araj, kaga a araj ma awar ina ba ahwal, an gane ko? Duk akwai su mai hararagarki. Duk irin wayannan sunayen za mu ji su a cikin malaman ruwaya da yawa. Yawwa, to me yasa aka ce ai in dai in lam ya ibi, in bai aibata ba, kamar yadda mai Suyuti ya faɗa cikin Alfiya, in dai bai zamanto aibu ba, to wannan babu laifi. Kuma musamman in ya zamanto ba za a gane mutum ba sai da haka, an fahimta? Akwai a mashu da yawa, ko kuma akwai Humaidu da yawa. To amma Humaidun nan in baka ce Dawil ba, ba za a gane wanda kake faɗa ba. A cikin malaman ruwaya za mu ga akwai masu sunaye da yawa wanda sunan iri ɗaya ne, amma idan baka ware ba, ba za a fahimta ba. Misali, za ta iya yiwuwa kamar Abdurrahman dan Qasim ɗalibin Maliku da Abdurrahman dan Qasim malamin Maliku. To kaga wannan su ana bambance su da gari. Wannan a ce masa al'utaki ɗalibin, shi kuma na ce masa almadani, saboda shi dan Madina ne, domin shi ne Alƙasim bin Muhammad ko a shi ne Abdurrahman dan Qasim dan Muhammad dan Abubakar Siddiq, jikan Sayyidina Abubakar ne. To kaga in wannan ne, wannan kaga an sami inda za a bambance. Yanzu kamar can mun yi wani karatu ko a wato Aliyu Zainal Abidin, aka ce ana kiransa Aliyu, akwai Aliyu al-Asgar, akwai al-Akbar, akwai al-Awsat. Kaga shi ma wannan tamyizinsa an bambance shi ga akbaru da awsat da sauransu. Haka nan misali Abdurrahman, wani can karatu da muka yi a can baya, bayanin da Ibn Makula yayi a cikin Ikmal nasa. Ibn Makula ya ce Abdurrahman bin Abdurrahman bin Abdurrahman bin Abdullahi bin Umar, ba mu taɓa ji a cikin ruwaya an samu mutum uku a jere mai suna Abdurrahman ba sai shi kaɗai, Ibn Makula. To kaga irin wannan ya aka ake bambance Abdurrahman ɗin, shi ma ana ganewa wannan asgar ne, wannan kuma akbar ne, wannan ausat ne. So wannan ba matsala. Amma wanda sai da laƙabi za a faɗa a gane, to an faɗe shi wannan ba matsala a cikinsa. Shi sa nan namu ta jin irinsu a cikin ruwaya da yawa. Kuma a can baya da muka zo wani bayani game da abin da ya shafi yi da mutane, in ka faɗi mutum bai nan, ai ka yi da shi. Walau ko ya ka faɗi wannan magana, ko da abin da ka faɗa gaske ne baya nan, ai kai da shi. Bisa ba an samu ruwaya hadisi ba, wata rana manzo sallallahu yana zaune, sai ga wata mata ta zo wajen manzo Allah, Nana Aisha tana kallanta. Bayan sun gama magana ta tafi, sai ta ce kai, amma dai wannan mata gajeriya ce. Annabi kin yi da ita? Ta ce ya Rasulullahi, abin da ba gaskiya ne, gashi kana gani. Ce ƙwarai kuwa, ai gaskiya kenan. Sai ki je ki nemi yafiyarta. Ma'ana ba wai in ka faɗi abu wanda baya tare da mutum, to wannan ba wai ka yi da shi ba ne, ka yi masa buhuta ne. An fahimta ko? Amma idan ka faɗi abin da yake zahiran, to shine ka yi da shi. To kaga yanzu misali cewa gajere gajere, an ce an yi da mutum, to yaya kuma ka ce masa dogo? Shi ma an yi sawa'an bi sawa'an, ko ba haka ba ne ba? To kaga ashe sai aka ce ana yi, wato shi faɗar mutum baya nan yana zama laifi banda a cikin abubuwa kamar guda shida da aka faɗa ko? Yawwa, misali kawo ƙara, a cikin akwai kawo ƙara ko? Ka kawo ƙarar wani ya yi abu kaza wanda ba daidai ba ko? Ko kuma ka yi ta'arifi, don Allah ina neman gidan, wato wani mutum ne dubu misali, sai ka zo Allah ina neman gidan Awwalu. Sai aka ce wani Awwalu? Ce a Awwalu man na cikin unguwan nan. Aka ce malam Awwalu da yawa. Sai ce dogon. Ina faɗa za to ka ga gidan can. To wannan faɗin dogon baka yi da shi ba. Yawwa, saboda me? Saboda abin da ka faɗa din in ba ka yi hakan ba, ba za a gane shi ba. Saboda haka wannan kaga, to saboda haka Umayd ibn Dawil mun ji dai ba wannan ba ne ba. Sannan kuma a shekarar da ya rasu, shekara ta 143. An gane? Shekara ta 143.
A cikin marawaitan da muke yawan faɗar su, waye wanda ya rasa a wannan shekarar? Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ko malam Imam Malik, shi ma 143 ya rasu. To, ana Anas ibn Malik, Humayd bin Dawil ya rawaito daga Anas dan Malik. Anas dan Malik shine a dan cikin gida. Haka iyayen mu suke faɗa, ko malamai ya abin da suke faɗa kenan na zauri. Da an ce an Anas ibn Malik, a ce dan cikin gida. Shine wanda yau manzala hidima shekara 10, yake cewa annabi bai taɓa cewa da ni me isa ne abu kaza ba, ko kuma da na bar abu me yasa ban yi abu kaza ba, saboda kyakkyawan mu'amala da manzon Allah yake da yaransa. To kaga wannan ƙalubale ne ga iyayen gida. Eh, iyayen gida da yaro yayi laifi sai ga an haushi da basifa da bala'i, waya ya san dai nan ne inda yake samun nan abincinsa, saboda haka ba dama ya bar wannan gurin. Sai ga ya iya jurewa ma ubangidansa ya gaggaya masa maganganun da ko babban wansa ba zai iya gaya masa ba, ko ba haka ba ne ba? Ba ma iyaye ma ba su iya gaya masa ba, saboda me? Wannan ubangidansa ne. To saboda haka kyakkyawar tarbiyya wadda manzo Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallama shine tausasawa yara. Wannan ba ma yaro ba, yaro ba ne, bawa ne. Ina fatan gani, domin shi yanzu kamar Anas dan Malik, ai babarsa ce ta kawo shi gurin manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, huwaidi muka Anas, ga dan ƙaramin hadimin ka Anas, kai masa addu'a. Manzo Allah kai masa addu'a, ya ce Allah kai masa albarka, Allah ka yawaita arzikinsa, ka tsawaita rayuwarsa, ka kuma sa masa albarka cikin abin da ka bashi, ka kuma bashi ƴaƴa da yawa. Yace ina da ƴaƴa sun fi 100, in ji Anas dan Malik. Yace kuma na rayu har na gaji da rayuwa. Anas dan Malik ba. Sannan gonar kowa tana yi sau ɗaya a shekara, ni ta sau biyu take zuwa take yi. A shekara sau biyu ike samun gonarsa. Saboda haka Anas dan Malik addu'ar manzon Allah ce. Kuma wannan abu ne wanda yake a zahiri da kansa yana ba da labari. Mun dai can bayan mun karanta kissan Hajjaji ko da shi Anas dan Malik din, lokacin da abubuwa suka faru suka yi yawa, daga baya dai abubuwa suka zo da kansa ya zo Hajjajin ya tuba a gaban Anas dan Malik saboda matsayinsa. Yace ko Yahuda ne suka yi wa annabinsu Uzairu hidima, to wa'annan da suka yi hidima ga Uzairun bai cancanta a wulaƙanta su ba, bare ni da ne wa annabi Muhammad hidima. Anas dan Malik kenan. To annahu qala, Anas dan Malik ya ce qumtu, na tsaya wara'a Abi Bakarin wa Umar wa Usman, na tsaya bayan sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, ma'ana na yi sallah bayan su. Fakulluhum, dukkan su kana la yaqra'u Bismillahir rahmanir rahim idan ta salata, dukkan su ba sa bismillah sun buɗe sallah. To wannan karatu dogon karatu ne jama'a. To amma a takaicen takaicewa, wannan hadisi ya zo a cikin Muwatta Malik kuma ya zo a cikin Sahih Muslim da mafi fitowa fili. Don wannan hadisin kaga a nan wajen zai zama to hadisi ne mawqufi ko, tunda ya ce yayi sallah bayan sayyidina Abubakar. Yawwa, shi kuma hadisin da ya zo cikin Sahih Muslim ya ce duk da Anas dan Malik ne ya rawaito, ya ce ne sallah bayan manzon Allah da sayyidina Abubakar da Umar da Usman, dukkan su ba sa yin bismillah. Saboda wannan kusan shine matafiya ta mazhaban Malikiya na cewa ba a yin bismillah idan an zo fara karatu. Domin ita bismillah a malamai ba su yi saɓani ba, duk duniyar musulunci ba yi saɓani ba, aya ce ko kuma wani ɓangare ne na aya a cikin suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sannan ba a yi saɓani ba har ila yau cewa dukkan wato ita wannan bismillah ba a karanta ta a farkon tauba, bara'atu min Allah, da ka zo kawai ta'awizi zaka yi, ba ruwanka da bismillah, sai ka shiga karatu kawai. Wasu malamai suka ce ai saboda ita kanta ma bismillah ce, domin in ka duba bismillah farkon ta ba ce, ƙarshen ta mi'ara ce. Ita ma wannan bara'atun farkon ta ba, can kuma rahim mun jaye ne a ƙarshe. Saboda haka magana ta riga ta kare, an gane. Saboda haka wannan abin da ya shafi bara'a kenan. Saboda haka akwai ittifaki na malamai, sura wato ɓangaren aya ce a suratul Naml, sannan kuma ba a yin ta a cikin tauba. To amma shin yin bismillah a farkon kowace sura a Qur'ani, shi kuma wannan akwai shi? To wannan mukhtalafun fihi, wannan duk malamai sun saɓani, malamai da yawa sun saɓani. Wasu malaman suka ce duk farkon sura akwai bismillah, suka ce ai bismillah ma ita ce fasili tsakanin cewa wannan sura ta kare da wannan sura. Shekaran jiya ne ina zaune ni kadai a gida, nake cewa to wai masu cewa kullum bid'a nan bid'a bid'a bid'a, shin ya za su yi da surorin nan da ake yawan karantawa? Suratul Baqara ce madaniyatun waya 185 aya, a ina karwaito?
Ni kadai kyau sai abin ya faɗo mu. Nace to yanzu misali Qur'anin nan ya cika da duk sura, sai an ce suratul nuri makiyatun wahaya, madaniyatun wahaya, suratul kaza, haka zaka yi ta ji, kuma ga ayoyi ga su ga abin nan. To in ka ce zaka daka tafi da nan, to addini ma zai maka wahala ƙwarai da gaske. Ka samu ka tsaya kan abin da magabatan ka suke kai, sai ka zama lafiya. Saboda haka a dukkan sura, wato akwai ruwaya ta zo daga Abdullahi bin Abbas, ya ce duk mutumin da ya ciccire bismillah daga Alqur'ani, to ya cire sura 110, ya aya 114, saboda kowace akwai bismillah. An kace babu, to ka ciccire wannan surorin. To sannan kuma idan mun kalli, tunda an ce ba a yin bismillah a cikin karatun Fatiha, ma'ana da an zo ana cewa Allahu akbar, sai a ce me? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga yanzu ashe akan bismillah, akan Fatiha bismillah ne take. Ba a rigima akan yin bismillah tsakiyar surori, domin yanzu idan ka zo kana cikin yin sallah, ka fara kenan, ka gama wala zalim, sai karanta qul huwallahu, kana gamawa sai ka kace Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq, kana gama Bismillahir rahmanir rahim. Wannan babu saɓani a sallar farilla ko a sallar nafila. Amma inda sabanin yake a Fatiha. Shin ita Fatihan nan akwai bismillah a cikin ta ko babu? Mu Malikawa, babu bismillah a cikin Fatiha. Wannan shine mashhurin mazhabin Maliku, domin abin da Maliku ya faɗa a cikin Mudawwana cewa tarwaya dan Qasim cewa ba a yin bismillah a karatun Fatiha, kawai da an zo abin da zaka kenan. Kuma za mu duba ba shi kadai ba, Ibn al-Jallab, an gane ko, abokin Ibn, wato abokin Abu Muhammad mai risala, Ibn Abi Zaid, shi ma abin da ya faɗa a cikin at-Tafri cewa ba a yin bismillah idan an zo karanta Fatiha. Haka mai risala din shi kansa wanda ya rasu 386, an gane ko, shi ma abin da yake faɗa kenan a cikin risala, ba a karanta bismillah, babu a farkon Fatiha, babu a ƙarshen Fatiha. An gane, da ka zo kawai Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine mashhuri a cikin mazhaban Malik. Dalilin mazhabar shine wannan hadisin ta ruwayar Sahihi Muslim, domin wannan gashi kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan sayyidina Abubakar da Umar da Umar da Usman suka biyo baya. Dalili na gaba na cewa ba a karantawa, ana jigo, shine akwai hadisin da za mu karanta shi nan gaba, wanda hadisi ne kudusi, wanda Allah yake cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Allah ce na raba wato ita sallah, ma'ana ita karatun Fatiha ake nufi, tsakanina da bawana gida biyu. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ce hamidani rabbi. In ya ce arrahmanir rahim, sai ce asna alayya rabbi, har zuwa ƙarshen wannan hadisi. To a nan wajen idan mun duba da kyau, Allah cewa yi idan bawa na ya ce, tunda ya ce kasamtu salata, ma'ana na raba Fatiha tsakanina da bawa na, idan bawa na ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, bai ce idan bawa na ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Wannan sai tabbatar da cewa ashe ba a bismillah a Fatiha sam sam. Bismillah ba ta kan Fatiha kamar yadda bismillah ba ta kan sauran surori baki ɗaya. Da ka zo kawai alhamdulillah rabbil alamin. Saboda wannan wato shi ma yana ƙara tabbatar mana da wato ba a yin bismillah a nan. Sannan wasu daga cikin malamai mutaakhirin sun ƙara cewa ai akwai wani dalili ma ila yau, lokacin da aka zo a hadisin farkon Sahih Bukhari, hadisin iqra ma'ana biqari, ko hadisin da manzon sallama malaika Jibril ya ce masa yayi karatu, ya ce ai ni ba mai karatu ba ne ba. Daga baya sai ce da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kaga a gurin da sai ce masa Bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. An gane ko? Saboda haka ba a bismillah, wannan shine mashhurin zance. To kuma akwai wata ruwaya ta Abdullahi bin Abbas. Shi kuma Abdullahi bin Abbas sai ce ai annabi ya karanta min cewa ana yin bismillah a farkon Fatiha. Akwai ruwaya ma ta zo a cikin Riyadus Salihin ko cewa ku karanta bismillah a cikin Fatiha fa innaha ihda ayatiha, ɗaya daga cikin ayoyin Fatiha ne. To wannan shine ittirabin da aka samu. To wannan ittirabin da aka samu kaga akwai ne da babu, an fahimta ko? To sai wasu malamai sai suka yi ƙoƙarin haɗawa. Mun dai ji za asalin mazhabin Malikiya ga yadda ke mazhabin Shafi'iyya ku kaulan wahidan, ana ji ko? Kaulan wahidan a Shafi'iyya, idan baka yi bismillah ba sallar ka ba ta yi ba. Yau fa an yi rigima tsakanin malami da ɗalibi.
Mazhaban Maliku shine malamin, mazhaban Shafi'i shine ɗaliban. Shi a gurinsa idan baka yi bismillah ba baka da sallah. A wajen Malikawa in kai bismillah kuma kai aiwatar da makaruhi, in baka yi bismillah ba kai sallar ka daidai. To wannan ikhtilaf tadad kenan, ikhtilaf tadad. To akwai shi sa malamai suka yi rubuce-rubuce da yawa a ƙarƙashin wannan matsala. Har Imam Bukhari da kansa yana da littafi na musamman akan wato ita wannan bismillah din a cikin sallah. Sannan akwai malamai da suka biyo bayansa irin su Ibn Abdul Barr, shi ma ya rubutu na musamman akan al-insaf, haka ya kira littafin nasa ma, insafi tsakanin bismillah a cikin Fatiha ko rashin yin bismillah. Saboda me? Saboda zantukan sun yawa. Wasu malamai, musamman shi Shafi'i, an gane ko, wasu suka ce to ai in aka duba wannan babu rikici a cikinsa, saɓani ne kawai na ƙira'a. A ƙira'ar mutanen Makka akwai bismillah, shi kuma dama Shafi'i dan Makka ne. A ƙira'ar mutanen Madina ba bismillah, shi kuma Maliku dan Madina ne. So da suka ce to wannan shine, saboda haka kawai ikhtilafi ne na ba na tadad ba ne, an gane ko, tanawwu ne. Irin yadda misali a cikin Alkur'ani za mu ga idan muka zo wani nisfi a cikin Suratul Baqara, sari'u ila maghfiratin min rabbikum, za mu ji ɗaya kira kuma wasari'u ne. Kaga nan an yi isbatin wawi, nan kuma an yi nafayinsa. To haka shi ma can an yi isbatin bismillah, nan kuma an yi nafayinta. To irin sa ne, an gane ko. To saboda irin wannan suka ce to wannan ba wani saɓani ba ne mai ƙarfi wanda zai zama ya kore al'amura. To ta wannan ɓangaren kenan. Idan muka sake dawowa ɗaya ɓangaren, su malaman da suka ce idan mutum bai bismillah ba bai da sallah kwata-kwata, to akwai matsala, an gane ko. Wannan ne ma yasa wasu daga cikin malamai sai suka tafi hanyar tawili, an gane, suka tafi hanyar tawili. Musamman akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu na Malikiya, al-Imam al-Mazari, malamin Alƙali Iyad, wanda na gaya mana shi ya littafi Al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, sharhin Muslim. Shi kuma Alƙali Iyad sai ga to ai malam ya kamata a cike masa wasu abubuwa da ya bari. Kaga yadda ake son ɗalibai su zama da himmarsu, kar su dinga dogaro da malamin su, a'a, su dinga ganin malam ma ya kassara tukunna. Eh, wannan shi Mazarin bayan ya gama abubuwansa ya yi littafi manya-manya na sharhin Muslim, sai alƙali ya ce to ai wannan malam ya ba wasu abubuwa ya kamata a cike musu. Sai zo littafi sun sa Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, ya shi manya-manya. Shi wancan ya shi juz'i 4, wannan kuma ya zo ya shi juz'i 9. Ana nan ana nan sai ga wato Ubbi. Shi Ubbi da ya zo sai ce a yau shi alƙaliyar da yake cewa Mazari ya bari, ai shi ma ya bari, bari mu cike wa alƙaliyar dan abin da bai ba. Sai ya rubuta shi ma nasa, sunansa Ikmalul Ikmal, Ikmalul Ikmal. To ana nan ana nan shi ma sai Sunusi Barham sai bayyana, sai ce a to shi Ubbi da yake na kadiga Alƙali Iyad, ai shi ma ya ba wani abu, bari mu cike masa, mu kira shi da mu kira sunansa da Mukammil Ikmalul Ikmali. To kuma duk manyan manyan littafai ne fa, kowanne juz'i wajen 18 zaka gansu. Eh, ƙwarai kuwa. To haka aka yi, haka aka yi wannan, kuma dukkan su Malikawa ne, dukkan wayannan baki ɗayan su Malikawa ne. To saboda haka shi Mazari, ana ji ko, sai ce tunda akwai ruwayoyi waɗanda suka zo da cewar Annabi sallama bai karanta bismillah ba a cikin Fatiha. Wasu suka zo suka ce waɗannan duk da aka jero da manzon Allah da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usmanu la yajharuna bi Bismillahir rahmanir rahim. Wasu suka ce a'a, a yadda ruwaya take ya turkuna Bismillahir rahmanir rahim. An gane ko? To ruwayoyi da suka zo mabambanta, to sai Mazari sai ce, ana ji ko? Wannan fa magana fa za ta yi nisa fa jama'a. Dan wasu sun ce wai ai Anas dan Maliku wai ji ne bai ba. Annabin yayi, Sayyidina Abubakar din yayi, Sayyidina Usman yayi, Sayyidina Umar duk sun yi, shine bai ji ba. Abin mamaki, tsakaninsa da manzon Allah sai da shekara 10, tsakaninsa da wayannan halifofi sai da shekara 25 tare da su. Amma ce duk bai ji ba, amma ya ji alhamdulillah rabbil alamin. Kaga wannan abin mamaki ne. Akwai abin mamaki. Shi yasa shi Mazari sai ya ce a wato shi kawai saboda jam'i bainal adilla, a haɗa dalilan nan guri biyu, a guda biyu a amfani da su, shine idan an zo a yi bismillah a ɓoye sai a fara karatu a fili. Ana jigo?
Bayan Mazari ya faɗi wannan magana, Ibnu Daqiqil Eid shi kuma da yake malami ne mujtahidi na mazhabobi guda biyu, mujtahidi ne a mazhabar Shafi'iyya kuma sannan a mazhabar Malikiyya. An gane ko? Illa kawai ni a iya takaitawar bincike na sai nake ganin wato ya fi karkata zuwa Shafi'iyya. Abin da yasa da yawa a cikin masail in ka bincika sai ga ya fi karkata ya zuwa Shafi'iyya gaskiya fiye da Malikiya. Amma dai suna cewa malamin mazhabobi ne guda biyu. To sai wafaka wancan bayani na Imam al-Mazari cewa abin da Mazari ya faɗa daidai ne. To ana nan ana nan, sai ga Ibn Ashur ya bayyana. Ibn Ashur wanda ya Kausar Ma'ani na sharhin Muwatta Malik, sai ce to wannan magana da Mazari ya faɗa da kuma wafakawa da wasu malamai suka yi, yace gaskiya akwai bincike ƙwarai da gaske a kanta. Saboda me? Saboda wato an haɗa nazirai guda biyu da ba su taɓa haɗuwa ba. Ita sallah kala ɗaya ce, ko dai a ce a yi ta a ɓoye ko a yi ta a fili. Duk karatun duniya baka taɓa jin wani karatu an ce karatun nan rabinsa a ɓoye rabinsa a fili ba. An gane ko? Ya ce wannan wato ijtima'un ne baina diddai, wato an haɗa nazirai ba iri guda a lokaci guda ba. Saboda haka wannan abin akwai abin mamaki ƙwarai da gaske. To amma ala ayi halin dai wannan abin da ya shafi fuqaha kenan. Amma idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi sufaye, an gane ko? To a nan kuma za mu ga lamarin ya sha bamban. Saboda me? Saboda su suna cewa duk littattafan nan da Allah ya saukar, irin su Attaura, Linjila, Zabura da kuma Suhufi Ibrahim wa Musa, an fahimta ko? Duka sirrinsu yana cikin Alkur'ani. Shi kuma Alkur'ani, kamar da Shehu Ibrahim ya faɗa, in ya Allah ya shi, ya ce shi Alkur'ani idan kana neman bara'atul istihlal, ka san shi bara'atul istihlal shine a lokacin wato fasahar kururutawa, haka ma nan malamin san da ya fasara mana fasahar kururutawa. Ma'ana idan kana so za ka yi wani jawabi a cikin littafi, an gane? To a ji tun a muƙaddimar littafin naka bayanin nan naka duk ya fito. Shi yasa za mu ji idan ka ɗauko misali wato kamar littafin Tuhfatul Hukkam, kana ji zaka ya fara alhamdulillahi allazi yaqdi wa la yuqda alaihi jalla sha'anan wa ala. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake hukunci amma ba a hukunci a kansa. To za a yi magana akan hukunce hukunce ne. Shine littafin gaba ɗaya wannan mukaddimar ya gama da ita. Yawan introducing to a cikinsa za a baratu static. An gane ko? Haka nan a Ibatu Dujunna shi ma abin da ya ce sai ce alhamdulillahi alladhi tauhiduhu ajallu ma atana bihi abidu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda tauhidin sa dama kan tauhidi zai littafi gaba ɗaya. Kaga daga wannan baiti ba sai ka wahal da kanka ba. To shi ma wanda ya tashi zai bayani akan littafin sufaye sai ce alhamdulillah ja'ila awliya'i warasatul kummal lambiya'i. Kaga daga jin awliya'i to za a yi magana akan waliyan Allah ne. An gane ko? To haka nan Shehu Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa da yi na Dawul Musalli shi ma me ya ce? Sai ce alhamdulillahi allazi la yansa zakkara man sha'a wa man sha'ansa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda baya mantuwa. To za a yi magana kan ya in ka manta wani abu a sallah ya zaka yi. An fahimta ko? To shi za Shehu Ibrahim ya ce to ai bara'atul istilal na Qur'ani duka ina cikin Fatiha. Dan duk abin da kake nema a cikin Alqur'ani zaka same shi a cikin Fatiha. An gane? To saboda haka a Fatiha tunda an ce ita ce misali kamar bara'atul istilal kuma ta tattare komai na Qur'ani, to ita Fatihan nan sirrinta gaba ɗaya yana cikin bismillah. Ita kuma bismillah aka ce sirrinta yana kan wani harafi. Dan kasan shi an ce yadda malaman suke cewa wai shi harafin, an gane, da aka zo kowane harafi yana ɗaukan yadda yake so. Wani gan shi ƙato kamar kaulasa, an gane ko? Wani ka gan shi gashi nan dai, wani ya miƙe malam ya tsaya cak a cikin harufan. To sai aka zo wajen ba, aka ce ke ba ya lamarin ki? Tace a ita a bata dan dungunta ma dan kaɗan ƙarami ya isa. Aka ce to ki dan ɗauki wani zaki gan shi ca ɗigo ne guda uku a sama, wani ɗigo guda biyu ya, an gane ko? Wata kuma ta ɗigo biyu. Sai ce a wata ɗaya ma ya isa. Bai wa Allah kenan.
Dama an ce man tawazu lillahi, to sai ko Allah ya daga ta, sai aka ce to ita ba din wannan ta musamman ce, ita za ganta dogon dungu ne da ita, ba irin na sauran baɗin da muka sani ba. An gane? Kuma duk banda wannan ɗin ta bismillah, duk ba duniya za ganta gajeriya ce, amma ita wannan saboda ta yi tawaru sai aka ɗaga ta. Man tawaba lillahi rafa'ahu Allah. To shine malaman suke cewa ai komai na kaunu a jikin wannan baɗin yake, bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu. Shine dalilin da yasa za ga malamai idan suka zo sallah, to dole ba wani zancen tsayawa da an tawo kadirawa, tijjanawa, kai sufaye Allah itlaq, idan an zo ba a wasa da bismillah. Shi yasa Shehu Tijjani da ya zo me yake cewa? Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, hadewa ake baki ɗaya. An gane ko? Kuma za mu gashi nan dai a cikin littafai za mu gansu da yawa. Shi za suka ce to kawai ayi bismillah nan kai tsaye shine aslamu, a fito fili a yi ta. Kuma wannan kaulin ana ji ko ba wai ya fa iya ya iya sufaye ba ne ba, a hatta Imam Malik ayi mun kusa zuwa cikin Ashmawi ko cewa akwai ruwaya mashhuriya dai ba bismillah ko, amma akwai ruwaya daga Ibn Maslama wanda ya rawaito daga Imam Malik cewa Imam Malik ya ce mustahabbi ne a karanta bismillah a cikin sallah. Kai akwai ruwaya ma ta Ibn Nafi'in, Ibn Nafi'in ya ce Maliku ya ce wajibi ne a karanta bismillah a cikin sura. To kaga ashe kaulukan akwai su duka a cikin mazhaba, ba ma sai mun tafi wani guri ba. Saboda alayi halin dai yin bismillah shine aslamu. Kuma wani malami sai ce Shafi'awa sun ce idan baka yi bismillah ba sallah ta ɓaci. Malika sun ce in kai bismillah ka yi makaruhi, shi kuma makaruhi ba ya ɓata sallah. To alayi halin ai aslamu ka yi bismillah, ka kana yin bismillah ka dai ba ka da rigima da Shafi'awa. An gane ko? Sallah ka ta yi. Yawwa, kai nan karanci a cikin karanci kadai ya rage maka a cikin mazhabin Malikiya, shi kuma wannan baya batawa. Kuma wasu suka ce to wannan Shehu Man Tijani yan mota, Allah ya masa rama, ya ce ai wato akwai a cikin malamai akwai masu cewa wato mujtahidai gaba ɗayansu almusibu wahidu. To idan ku ya tabbata almusibu wahidu, ya zama an je kiyama musibin ya zama to Shafi'i ne, to kaga ya kenan zai. Duk da cewa wannan kauli da Shafi'i ya faɗa, Ibn al-Arabi al-Maliki ya masa raddi a cikin al-Masalik. Yace bayan ya karanta wannan hadisi cewa da manzon Allah da sayyidina, bai ma kawo ruwaya Muslim ba, wannan ya kawo da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Umar, ce duk ba sa yin bismillah. Sai to ina masu cewa wanda bai bismillah ba sallar ta ɓaci, ya zai bata sallolin wayannan? In ji Ibn Arabi al-Maliki. To kaga abin wannan yayi girma da yawa. To saboda haka mu kalli al'amarin yin bismillah shine aslamu. An gane ko? In kai bismillah ka ba ka da matsala, kuma sannan ga cikakken ladar da kake da shi a ta ɓangaren wato wannan kenan. Amma dai a mazhabar Malikiya mashhurinta shine ba a yin bismillah. Wannan ne zai sa wannan jawaban idan mutum bai ji su ba sai ga to yaya a Malikawa an ce ba a yi, amma a ga shehunanmu irin su Abdullahi Awaisu da sauran malamanmu idan an zo sallah sai a ga suna yin bismillah din su Fatiha. To ya aka yi haka? To irin wannan jawaban ne wanda mutum bai fuskance su ba sai ya ɗauka kamar an fita daga ɓangaren. Domin yanzu na za ka karanta risala, a risala karara ba a yi, to kuma yanzu kuma gashi an ce a yi. An fahimta ko? To irin wayannan abubuwan ne. Allah ya sa mu dace. Na ga sai mu tsaya nan insha Allah. Amin, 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 masha Allah, masha Allah. To, eh, me faru? To lafiyar sa kalau kuma. Eh, to shi sa gilashi inda ya zamanto kaga inda lafiyar sa kalau ko kaga ado ne kenan, ko ba haka ba? To kuma shi adan babu shakka akwai gurin da ya kamata a ce an karrama ita sallah. Idan an zo sallah kar a yi wannan abu. Dan yanzu ko wani mutum ne mai girma ya kira ka, ka zo gabansa da gilashi, sai ya ga baka girmama shi ba. Amma idan ka cire sai ka girmama shi. Saboda haka bai kamata kuma a ce a zo sallah a ce a wajen sallah za a samu haka ba. Amma kuma watakila idan misali a tunda ba taƙibin zukatan mutane da lafiyoyin mutane ake ba, ba dole ya zama an san cewa wanda lafiyarsa kalau ba. Za ta iya yiwuwa ko likita ya gaya masa ga yadda zai yi ko wani abu makamancin haka. Allah ya sa mu dace. Sallallahu alaihi wasallam.